Za ka yi sallah asuba, sai aka ce ka yi rawatib. Kaga wannan rawatib da za ka yi, ka cire kati da fajiri, wannan mai zaman kanta ce. Aka ce ka yi rawatib. Wannan rawatib ɗin kamar tana ɗan baka kuzari ne, tana ɗan baka nishaɗi ne kamun kai sallah asubahi mai dogon karatu. Hakan na azahar, idan za ka yi ta, kai raka'a huɗu kamun azahar, tana ɗan baka kuzari ne da wani ɗan shimfiɗa da nishaɗi kamun kai sallar azahar. Hakan nan bayan kayi azahar, hakan nan bayan kayi magariba. To sai malamai suka ce wannan daga cikin hikimar da yasa shari'a a wasu wajajen ta sassaka na filfili kamun a yi sallar farilla, saboda ta ɗan baka nishaɗi, ta ɗan baka kuzari, jikinka ya ɗan sake kamun yin sallar farilla irin yadda shari'a ta tsara. A sannan ana so mutum a rayuwarsa, wani hadisin ya ba mu shawaran ana so mutum ya zama kullum ya dinga ɗaukan abu a hankali. Wannan shine tsarin musulunci. Ana so ka dinga ɗaukan abu a hankali, kada ka dinga ɗaukan abu da zafi. Shi yasa kake ganin Allah maɗaukin sarki yanzu inda ya so zai iya cewa kun fayakun, da sama da ƙasa da duniya da komai su yi a lokaci ɗaya. Amma Allah maɗaukin sarki sai ya halicci ƙasa a kwana 2, ya saka albarkatun ƙasa a kwana 2, ya halicci sama a kwana 2. An gane ai. Wannan Allah na muku cewa ana so ka dinga bin abu daki daki. Kula innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'al lahu andada dhalika rabbul alamin thumma baraka fiha.